A labaran za ku ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rattaba hannu kan sabon dokokin haraji da za su fara aiki a watan Janairun shekarar 2026. A kuma labaran za ku ji cewa kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ya yi watsi da matakin da shugaban jam'iyyar ya ɗauka. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa turmutsutsu ya kashe ɗalibai 29 da ke rubuta jaraba Afirka ta Tsakiya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Suna na Sadiqa Umar Mimlari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ba za ta fara aiwatar da sabbin dokokin harajin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sanya a hannu ba sai a watan Janairun shekarar 2026. Da yake wa manema labarai jawabi bayan bikin sakawa dokokin huɗu hannu a ranar Laraba, shugaban kwamitin hukumar tattara haraji na ƙasa ya ce za su kammala tsara komai kafin lokacin aiwatar da su. Ya ƙara da cewa za su yi amfani da tazarar wata 6 wajen baiwa waɗanda ke da alhakin aiwatar da dokar damar shiryawa da kuma tabbatar da cewa an wayar da kan dukkan 'yan ƙasar nan game da dokokin. Ya tabbatar da cewa sakawa dokokin hannu ya sauya sunan ma'aikatarsa daga Federal Inland Revenue Service zuwa Nigeria Revenue Service. A wani labarin kuma, a safiyar ranar Alhamis ne mataimakin shugaban kasa Kashi Shatima ya tashi daga babban birnin tarayya Abuja zuwa birnin Addis Ababa domin ziyarar aiki bisa gayyatar da Firayim Ministan ƙasar ya yi masa. A yayin ziyarar zai shiga cikin sauran mutanen da za su kaddamar da shirin Ethiopia Green Legacy. Shirin wanda aka tsara shi domin yakar sare dazuzzuka da kuma daƙile illolin sauyin yanayi a yi niyyar dasa bishiyu biliyan 20 cikin shekaru 4 masu zuwa. 'Yan sanar da Ethiopia suna da tarihi tsakanin ƙasashen biyu tare da yin haɗin gwiwa a fannoni daban-daban, wanzar da zaman lafiya da kuma dangantakar tattalin arziki. A wani labarin kuma, kotun babban birnin jihar Nasarawa ta yanke wa wani mutumi mai suna Oluwatimilaye Ajayi da ya kashe budurwarsa Salome Adedu hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa samunsa da laifin kisa. Mai shari'a Simon Aboki ne ya jagoranci zaman kotun kuma ya yanke hukuncin a ranar Alhamis. Kotu ta same shi da laifin kashe da kuma fille kan budurwar tasa. An gurfanar da Ajayi bisa tuhuma ɗaya ta kisan kai da gangan. Timilaye Ajayi ya musanta laifin aikata kisa a gaban kotu lokacin da sauraron shari'a ya fara. A ranar 12 ga watan Janairun shekarar 2022 ne da jami'an tsaro suka damƙe saurayin wanda mawaƙin yabo ne na addinin Kiristan ɗauke da kan budurwar tasa kusa da wani coci. A nan kuma, kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ya yi watsi da matakin da shugaban jam'iyyar Iliya Damagum ya ɗauka na soke taron kwamitin zartarwa na ƙasa karo na 100 da aka shirya gudanarwa a ranar Litinin 30 ga watan Yuni shekarar 2025. Hakanan kwamitin ya ce matakin da Damagu ya ɗauka na mayar da Samuel Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyyar bashi da tushe a ƙudurin tsarin mulki na PDP. Hakan na ƙunshi na wata sanarwa da shugaban kwamitin amintattu ya fitar, inda ya bayyana cewa kundin tsarin mulkin PDP na shekarar 2017 ya bayyana ƙarara cewa babu wani mutum ko ɓangare da ke da ikon soke ko ɗage taron shugabannin jam'iyyar da aka yanke shawarar gudanarwa a taro na 99 da aka yi a ranar 27 ga watan Mayu shekarar nan. Saboda haka matakin soke taron da Damagu ya ɗauka ya saba kundin tsarin jam'iyyar. Sanarwar ta kuma bayyana cewa kirarin da Damagu ya yi na sake dawo da Sanata Anyanwu matsayin sakataren jam'iyyar baya da tushe. Kwamitin ya ce har yanzu matakin da kwamitin gudanarwa na ƙasa ya ɗauka a zaman sa na 600 na miƙawa mataimakin sakataren jam'iyyar Aksetoji Kushodu riƙon muƙamin sakataren jam'iyyar shine sahihi. Sanarwar ta kuma buƙaci dukkan 'ya'yan jam'iyyar da su girmama tsarin mulkin da bin doka da suka kafa jam'iyyar domin kiyaye martaba da zaman lafiyarta. Da ya ƙetare, ɗalibai 29 da ke rubuta jarabawa kammala sakandare a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun rasa rayukansu bayan wata fashewa ta janyo turmutsutsu da firgici. Fashewar ta faru ne a rana ta biyu da ake rubuta jarabawa sakamakon wani na'urar wutar lantarki. Ɗalibai kusan 6,000 ne ke rubuta jarabawa a wata makaranta da ke babban birnin ƙasar. Shugaban ƙasar ya ayyana zaman makoki na ƙasa. Haka kuma ya bayar da umarni a kula da fiye da mutum 280 da suka jikkata a cunkoso ba tare da an karɓi kuɗin magani ba. Ɗalibai daga makarantu guda biyar ne suka taru a makarantar. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya dai na fama da rashin kwanciyar hankali da ƙalubalen tsaro.
Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni shirye-shirye da kuma labarai da zaran ɗaura. Bisalam.